Rigiji gamji. Aka ce babban goro sai magogin ƙarfe.
Katafaren kamfanin Alhaji Ali Yakasai Plastic da ke kasuwar Ƙofar Wambai a jihar Kano.
Nan ne kat a dukkanin nau'ikan robobi masu aminci da nagarta.
Ina amare ko uwar gida, Alhaji ko hajiya, wannan dama ce a gare ku na samun bokitai masu aminci, kofina, bahuna, kai abin sai wanda ya gani. Katafaren kamfanin Ali Yakasai Plastic Investment na maraba da 'yan sari da masu siyan ɗaiɗai.
Ina waɗanda suke wasu garuruwa ko kuma ƙasashen waje, kai duk inda kuke a faɗin duniya, ku kira mu ku yi oda, mu kuma mu aika muku da kaya a duk inda kuke akan lokaci.
Kamfanin Ali Yakasai Plastic Investment na nan a shago mai namba 2, Block J, Ƙofar Wambai, masallacin Idi Park, ko a kira namban waya kamar haka.
08062633045 ko kuma 07067474746. Ga ƙarin haske daga bakin shugaban kamfanin, Alhaji Aliyu Yakasai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Ali Ibrahim Haruna Yakasai. Ana cewa Ali mai Yakasai a kasuwar Ƙofar Wambai 'yan robobi da ke bayan masallacin Idi. Shugaban kamfanin Ali Yakasai Plastic. Na especially plastic baƙaƙe, robobi baƙaƙe wanda mutane za su dinga ganin su wani lokacin ana hawa kansu, wanda ba sa fashewa. To dealer ne na wa'innan types ɗin.
Kamar wasu irin robobi ake saidawa?
To muna cire robobi kala-kala. Gaskiya robobin da muke siyarwa kala-kala su, ni kaina ba zan iya faɗan iya adadin kalolin da muke siyarwa. Da botikai, kusan yanzu mun ƙara ma har da mun shiga jug, wato muna buga shi kala kenan, shi ba ɓangaren baƙi ba. Kuma muna hulɗar mu, muna mu'amalar mu tsakanin mu da 'yan kasuwa na cikin gida da baƙi. Gaskiya muna da baƙi kwastomomi daga cikin gida Najeriya zuwa wajen Najeriya. Muna da su a Kamaru, akwai Ali Ɗanlami Kamaru, Allah ya sa ya ji zai gani ya san muna mu'amala da shi. Akwai a Nijar, akwai a Chadi, a wurare da yawa ba baya cikin Najeriya muna hulɗa da su. Akwai mutanen da ta waya ma muke yi, mun shekaru muna mu'amala su, Allah bai sa mun taɓa haɗuwa ba. To duk mutumin da yake neman mu ba ɓoyayyu ba ne ba. Insha Allahu in ka zo kasuwar Ƙofar Wambai ko ba nambar waya ka tambayi shagon Ali mai Yakasai, in dai ka samu wanda ainihin 'yan kasuwan ne wanda suke mu'amalar, da wahala ka samu mutum ɗaya, biyu, uku wanda bai ce ma ko yana jin mu ko ya taɓa jin mu ba. Ba don ko ba sai don kyakkyawan farashi da muke bawa al'umma da sauƙi da muke yi da rangwame da muke yi, don mu kamfani ne gaskiya. Eh, don akwai kayan da muke siyawa ma yanzu in ka je kamfani mun fi su farashi. Kuma muna da kamfanonuwan da suke buga kayan wanda ba ma wanda suke siyarwa da kayan sai mu. In ka ɗau
Kamfanin Ali Yakasai Plastic
Sunana Mustapha Nuhu, manajan Alhaji Ali Yakasai Plastic.
To wani albishir ake wa ko kwastomomi, abokan hulɗa a ko'ina suke a faɗin duniya?
Eh, babban albishin da za mu ƙara wa kwastomominmu, muna da kayayyaki kala-kala. Roba, duk kowace irin nau'in roba kake so muna da ita, baƙaƙe ne, manya da ƙananu, masu ƙwari, irin wanda ake bugawan nan su ga ana hawan su, ana kiransu da hawan ƙato, za ga an hau an yi tsalle sosai ba tare da sun fashe ba. Ko muna da sassauƙan farashi sosai mai kyau farashi, muna da sassauƙan farashi. Duk irin robobin da ake so haka za a samu a wurinmu, sannan kuma akwai farashi mai kyau.
Plastic Investment
shine abin alfaharinku.